Wani barista ya gano inda Ɗan Bello yake samo sirrorinsa da yake fallasa 'yan siyasa a kafar sadarwa. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, za mu nuna muku yadda ɗaya daga cikin baristocin Najeriya ya yi bayanin yadda Ɗan Bello ke gano sirrorin 'yan siyasa, yake kuma bayyana shi a kafar sadarwa. A cikin jiya jawabin shi baristan ya bayyana cewa ya kamata duk ɗan Najeriya ya san irin wannan sirrorin da Ɗan Bello yake samowa. Kuma ya bayyana cewa ya kamata duk 'yan Najeriya masu kishin ƙasar su zama irin Ɗan Bello wajen su ma su koyo yadda ake zakulo irin wa'innan sirrorin. A inda ya bayyana cewa wani al'amari ba wani al'amari ne mai wahala. Ya ce al'amari ne mai sauƙi, kuma dokar Najeriya ta ba da daman ka gano irin wa'innan sirrori. A inda ya ba da wasu jawabai da suka yi matuƙar jan hankalin al'umma, wanda zai taimaka wa duk wanda ke kishin Najeriya ta zauna lafiya kuma ta samu ci gaba, domin ƙoƙarin bayyana asirin waɗanda suke riƙe da madafin iko kuma suke cutan talakawansu. Bari mu ba ku dama ku saurari jawabin.
Shin ko a ina Ɗan Bello yake samun irin waɗannan hujjoji da yake amfani da su akan 'yan siyasan Kano na almundahana da suke yi da kuɗin al'umma, wato sama da faɗi da almundahana da dai sauransu? So ga wasu hanya da ake bi wadda kai ma zaka iya bi. Akwai doka da aka ƙirƙira wadda ake kiranta Freedom of Information Act. Wannan doka an ƙirƙire ta ne domin ba wa dama wa duk wani wanda yake buƙatan wani bayanai, ɗan jarida ne, ɗan ƙasa na gari ne, ko ma wane ne da yake buƙatan wani bayanai a wata hukuma, a public institution kenan, zaka iya zuwa ka rubuta musu a wannan hukuma da kake neman wannan bayani akan waye ne kake nema, aka rubuta musu kai bayani a wasiƙa. Su kuma dokan ta ce musu suna da kwana 7 su samar maka da wannan bayanai. Idan kuma bayanan yawansa ko kuma yana buƙatan time, to baya wuce da 14 days, wato a ƙara musu kwana 7 akan wannan kwana 7 ɗin farko. Kuma dokan ta sa su dole sai sun gabatar da wannan, wanda in ba su baka wannan bayanai ba za ka iya kai su gaba, wato za ka iya kai report ɗinsu akan domin a bi kadi, saboda maybe ta iya yiwuwa suna so su ɓoye wani bayani ne da zai iya zama mai muhimmanci kuma ko mai amfani ga al'umma. Sai dai ba ko information da baya iya bayarwa wanda suke zai iya zama information ɗin kamar confidential ne, yana da su ana buƙatar suru a kai, ko zai iya tada wani hayaniya ga al'umma. Amma da irin wanda shi wannan wanda yake gabatarwa a bidiyoyinsa ba wai baya cikin irin layin wanda wai information da zai tada hatsaniya a al'umma ba. Saboda haka idan kana da wani ɗan siyasan yankin ku ko wani da kake buƙatan ka yi digging ka binciko wasu abubuwa da yake na almundahana, to duk hukumar da kake tunanin ya bi ta cikinta, za ka iya zuwa ka rubuta musu wannan wasiƙa domin a baka wannan bayani a kansa, domin mu haɗa kai mu bayyana su, mu tona asirinsu, domin ganin mun ciyar da ƙasarmu gaba. Matasa, mu yi mu farka, mu yi hoɓɓasa domin ceto ƙasarmu gaba ɗaya. Na gode. Za ku iya following ina a channel ina Telegram, link ɗin yana comment section ko profile ɗina. Sunana Barista Bashir, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.
Bayan dai jawaban na wannan barista, Dan Bello kuma ya sake wani sabon bincike dangane da abin da ya shafi dawo da tallafin mai. A inda Dan Bello ya sake caccakan gwamnatin tarayya game da yadda ake wasa da hankalin talaka a ƙasar nan, da yadda aka janye tallafin mai ba tare da sanarwa ba. Dan Bellon kuma ya bayyana irin son rai da shugabannin suka nuna, musamman ma sabon jirgi da shugaban ƙasar Najeriya ya mallaka, wanda ake ɗaukansa da shi ake amfani da shi wajen yawace-yawace. A inda wannan karan shugaban ƙasa zai amfani da jirgin ya tafi ƙasan Faransa wasu uzurorin nasa. Wannan ya sa Ɗan Bello ya sake sabon bincike dangane da wannan janye tallafin mai da ake raɗe-raɗin cewa an dawo da shi. Tun dai gwamnatin tarayya ta fito ta karyata wannan labarin da ake raɗe-raɗe wanda Daily Trust ta buga kan cewa an dawo da tallafin mai. Yayin da aka bayyana hakikanin al'amarin da cewa ba dawowa da tallafin mai aka yi ba. Ribar da kamfanin ta NNPC ta ci ta hanyar shi man ne ta bayyana, ba wai batun maganan dawo da tallafin ba. Duk da kasantuwar cewa an buga wannan labarin ne a Daily Trust, to me yasa labarin ya bayyana? Duk da an bayyana labarin ne a matsayin labarin da ya fita a sirrance. Kuma dai menene dai, bari mu bakku da jawabin Ɗan Bello domin ku ji irin binciken da ya sake yi mana dangane da raɗe-raɗin dawo da tallafin mai.
Wai da gaske ne an dawo da tallafin mai a Najeriya? To Tinubu yana hawa shugabanci ya ce ya cire tallafin mai tun ma bai shiga ofis ba. Abin da ya sa farashin mai ya yi tashin goron zabo daga naira 180 zuwa naira 618.
To sacrifice a little more.
Amma aka ce 'yan ƙasa su ƙara daurewa yayin da shi shugaban yake sayan sabon jirgin sama, gina sabon fadar mataimakin shugaban ƙasa da yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Sai dai kamfanin Oando, wanda mallakar shi ce da iyalansa, sai ƙara haɓaka take. Ga misali, a watannin baya ne kamfanin NNPC ya saye duka gidajen mai na kamfanin Oando su 380 akan farashin naira biliyan 140. Gidan mai kowane guda ɗaya naira miliyan 300. Idan dai ba a manta ba, kamfanin Oando mallakar Tinubu ce da iya. Kawai sai muka ji labarin cewa an da tallafin mai. Jira, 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 jira. Duk da wannan ƙarin farashin kuɗin mai, a ce an dawo da tallafin mai amma ba wanda yake ganewa. Kamfanin NNPC tana cewa ana bin ta bashi. To ita NNPC din da kanta faɗa, har kuma take cewa adadin da ake biya ba a taɓa biyan mai yawa irin shi ba. To yanzu duk da ikirarin da gwamnati take yi, mai yana ƙara wahala da ake zaton lita ma zai iya kaiwa naira 1,000. Sai dai yanzu wahala ta ƙara ƙaruwa saboda farashin mai na ƙara tashi, yayin da ake ci gaba da biyan wannan subsidy ga kamfanonin NNPC, Matrix, Oando da sauransu. Sai dai ga tambaya, wai nawa ne aka kashe tun a baya har zuwa yanzu domin gyara matatan man Najeriya guda huɗu da kuma har yanzu ba sa aiki? Dala biliyan 25. Nawa kenan a naira? Sama da tiriliyan 39. Biliyan 1 ya kama miliyan 1000 kenan, kuma tiriliyan 1 ya kama biliyan 1000 kenan. In taƙaice muku, wannan kuɗin da aka yi amfani da shi na gyara zai gina sabon matatar man Dangote har a samu canjin dala biliyan 5 ko kuma naira tiriliyan 8, wanda zai isa a gina sababbin makarantun firamare guda 20,000 ko kuma makarantu 25 a kowace ƙaramar hukumar Najeriya. Shi kuma kamfanin NNPC yanzu ma yake ta alfahari yana kirarin cewa ya samu riban naira tiriliyan 3, kuma riba mafi girma tun bayan kafuwarta, yayin da talakawa suke shan irin wahalar da ba su taɓa shan irin ta. To wai ina 'yan majalisa ne, an banda 'yan tsaro da suke yi wa jama'a gori akan shafukan yanar gizo? To in ce muku, eh, da gaske ne an dawo da tallafin mai, amma maimakon wannan tallafin mai ya rage farashin mai domin rayuwa ta sauƙi, a'a, sai suka karkata shi yake zuwa cikin asusunansu na nasu kamfanonuwan man, wanda kuma su dama sun riga sun yi wa kawara sun riƙe, ya riga ya zama kusan maka ce nasu. Kuma duk da haka farashin mai na ƙara ƙaruwa, wannan kuma shi ma na ƙaro musu kuɗaɗen shiga. To yanzu me abin yi? Mu mutu ne saboda yunwa ko mutu saboda wahala? Ku rubuta mu a comment section.
Me gaskiyar magana akan cewa Baba Bola T ya dara tallafin man fetur Najeriya? Labarin da ke yawo a Najeriya a halin yanzu kenan, da ku zo mu tantance shi. Na farko dai akwai bidiyon shugaban NNPC wato Mele Kyari da yake yawo, a inda yake cewa babu ya zancen dawo da tallafin man fetur a halin yanzu.
There is no subsidy whatsoever. We are recovering our full cost.
Kamar kuka ji, there is no subsidy whatsoever, we are recovering our full cost. Wannan bidiyon tun last year aka sake shi, kun ga wannan ba gaskiya ba ne ba. To me gaskiyar lamari akan cewa Baba Bola Tinubu ya tallafin man fetur? Na farko dai wannan labarin ba daga majiya mai ƙarfi ya to ba. Wannan labarin dawo da tallafin man fetur ya zo, ta ina ya kamata a fara jin shi? Ta pejin NNPC official pejin su ko kuma official pejin wani jami'in gwamnati. Amma a pejin NNPC abin da suka sa kawai shine an ci ribar man fetur kamar ne a 2023 an ci ribar wajen 3 trillion. Asalin labarin ya samo asali ne da gidan jaridar The Cable kamar yadda kuke gani. Ko in ce ni dai a nan na fara ganin shi. Daily Trust ne suna ba da labarin, suka ce report, suka tashi ba da reference suka rubuta according to The Cable. Wannan labarin na cewa an da tallafin man fetur fa ba na so na ce ƙarya ne, amma dai gaskiya bai yarda da shi ba, ko in ce ba daga majiya mai ƙarfi labarin ya fito ba. Kuma har yanzu babu wani jami'in gwamnati da ya tabbatar da shi. Domin mu dai a wajen in dai aka ce an da tallafin man fetur, to muna nufin za a ci gaba da siyan shi naira ɗaruruwa lokacin da Baba Buhari ya tafi ban mulki kenan ko? Amma suna ikirarin da cewa fa gwamnatin Baba Buhari suna iyaka bakin ƙoƙarin sun ganin cewa an sai man fetur tsakanin naira 700 zuwa naira 800 per lita. Da sa zargin da cewa kamar ta nan ɓangaren ake magana an saka tallafin man fetur. To kuma dai menene wannan magana ba daga majiya mai ƙarfi ta fito da haka mu zuba ido mu ga ikon Allah. Allah ya sa.
Amma dai abin tambaya anan, ko menene yasa kamfanin NNPC suka musanta dawowa da tallafin mai? To a wani rahoto da muke samu shine kamfanin mai na ƙasa NNPC ya musanta cewa tallafin mai ya dawo, a inda ya ce bai biya wa kowa tallafin man fetur ba a cikin watanni 9 da suka gabata. Babban jami'in kula da harkokin kuɗi na kamfanin Umar Ajiya ne ya bayyana hakan a jiya Litinin a Abuja. Ajiyan je ya ce NNPC na ƙoƙarin cike gurbin da ake samu na kuɗin shigowa da man fetur ne kawai tsakanin kamfanin gwamnatin tarayya. Da inda ya kara da cewa cikin watanni 8 zuwa 9 da suka gabata NNPC bai biya kowa ko kobo ba a matsayin tallafi. Ya kara da cewa kuma babu wani ɗan kasuwa da ya karɓi kuɗi daga wajenmu da sunan tallafi. Ya ce abin da yake faruwa shine mun shigo da ɗanyen mai wanda aka kawo shi akan wani farashi, kuma gwamnati ta ce mu siyar da shi akan rabin farashin.
Don haka bambancin farashin kawo ɗanyen mai da rabin farashin shine abin da muke kira da gibi. Kuma yarjejeniyar ta kasance tsakanin gwamnatin tarayya dai da kamfanin NNPC. Ya ce mun yi hakan ne domin a samu daidaito, wani lokaci ma su ba mu kuɗi. Don haka babu wani kuɗi da za su yi musanyarsu a hannun wani ɗan kasuwa da sunan tallafi, in ji shi. To wannan dai yana ɗaya daga cikin dalilan da suka kafa na dalilin tabbatar da cewa batun maganin dawo da tallafin mai babu shi. Kuma labaran da ake yadawa a kai jita-jita ne wanda babu gaskiya a cikinsa. So amma ya rage yanzu wa wato ainihin jaridan Daily Trust ta fito ta karyata labaran ko kuma ta yi wa 'yan Najeriya ƙarin jawabi. Saboda kuwa a shafin su ne aka samu wannan jawabin wanda mutane suka riƙe shi ka'in da na'in suka dinga yayatawa. A inda jawabin yanzu ya zo bayyana cewa fa ba haka ake nufi ba. To ya rage ga ita jaridar Daily Trust ɗin ta tabbatar da abin da ta bayyana wa 'yan Najeriya. Ko kuwa 'yan Najeriya ya zamanto cewa ba sa yarda da abin da ya fito daga shafin nasu sakamakon rashin tabbas ɗin. Allah ya sa mu dace, amintar da mu.